Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta, masu kallo da sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da asubahin yau Juma'a. Ga takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna 9 ga watan Rabiul Awwal shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 13 ga watan Satumba shekarar 2024 miladiya. Wasu da ake zargi masu garkuwa da mutane ne sun sace matafiya a hanyar Gusau zuwa Zaria, sannan suka sace wasu masu aikin titi bayan kashe jami'an soji. Lamarin ya faru a safiyar ranar Alhamis a ƙauyen 'Yan Todan Tsafe da kuma ƙauyen Kuceri, duka a ƙaramar hukumar Tsafe ta jihar Zamfara. Majalisar Dattawa da Majalisar Wakilai a Najeriya sun sauya ranar komawa bakin aiki bayan dogon hutun da suka tafi. Tagwayen majalisun biyu sun tsayar da ranar Talata 24 ga watan Satumba domin komawa bakin aiki maimakon ranar 17 ga watan Satumba. Sai dai basu bayyana dalilin da ya sa suka sauya ranar komawa bakin aikin nasu ba. Matatar mai ta Dangote ta zargi dillalan man fetur suka kokawa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu cewar suna siyar da man dizal da wato da arha. Mai taimakin shugaban kamfanin Dangote Industrial, Devakumar Edwin, shine ya bayyana haka. Ya ce dillalan man sun kokawa shugaban ƙasa cewar yanzu man dizal ya koma ₦900 maimakon ₦1,200 da ake sayarwa, wanda hakan na iya shafar kasuwancin su. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta sake buɗe babbar hanyar Kano zuwa Maiduguri wadda ruwa ya lalata a jihar Bauchi. Mai magana wato mai baiwa ministan ayyuka shawara kan yaɗa labarai, Barista Oji Uchenna, shine ya bayyana haka a jiya. Ya ce ministan ya buɗe hanyar bayan kammala gyaran titin da aka yi. Wani ango da amaryarsa sun rasa ransu sakamakon fashewar tukunyar gas ɗin girki a jihar Ebonyi. Joshua Ukandu, mai magana da yawun 'yan sanda a jihar, ya tabbatar da faruwar haka jiya Alhamis. Ya ce lamarin ya faru kwanaki kaɗan bayan ango da amaryar sun tare a sabon gidansu da ke Abakaliki a jihar. Rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ta kama mutane shida da ake zargi da garkuwa da mutane da kuma wasu mutane biyar da ake zargi da aikata fashi da makami. Mai magana da yawun 'yan sanda a jihar, Mansur Hassan, shi ne bayyana haka. Ya ce sun kama mutanen ne a farmaki biyu da suka kai daban-daban ƙarƙashin rundunar Operation Fushin Kada. Baki ɗaya takaitattun labaran kina, madadin kowa da kowa, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mai sallar Juma'a lafiya.